Wace irin tafiya ce mutum zai iya ajiye azumi a cikinta? Sannan kuma menene yafi tsakanin ajiye azumi din da shan ruwa? Tafiyar da zaka yi azumi, da zaka ajiye azumi a cikinta, dukkan tafiyar da zaka yi mata kasaru, to ya halatta ka ajiye azumi a cikinta. A ka'ida ta shari'ar musulunci ba a iyakance ta da wani adadi na kilometers, cewa ga wani adadi na kilometers sai in ka cinye su ne sannan ka yi tafiyar da zaka yi kasaru. Domin lafazin as-safaru a larabce laysa lahu haddun la fil lughati wala fi shar'i, fal mu'tamadu fihi al-urf. Wato baya da iyaka, ba wani wanda zai ce ma ga wani kamus nan na larabci da ya ce tafiya ba a kiranta da suna as-safaru sai ta kai kilomita kaza. Babu kuma wani hadisi ko aya da zaka iya kafa hujja da shi cewa tafiya ba a kiranta da suna tafiya sai ta kai mil kaza ko kilomita kaza. Da haka dangane da tantance menene tafiya, akan koma ne zuwa ga urfin mutane, ma ta'arafa alaihin nas, me mutane suka saba faɗa. Idan mazaunin Maiduguri, nan cikin garin Maiduguri ina Damboa Road, sai na tashi na tafi barak na hanyar Baga, Mai Malari Barak, na yi tafiya ko na je unguwa? Unguwa na je, to ba zan yi ƙasar ba kenan. Daga garin Maiduguri sai na tashi na tafi Benishek, kaga na yi tafiya daga nan zuwa Benishek kuma kilomita nawa ne? 70 ko 60 ko nawa makamancin haka, 74 ko nawa makamancin haka. To zan yi ƙasar kenan a hanya, kuma zan ajiye azumi idan ina so. Daga nan sai na tashi na tafi Dambuwa, kilomita 80 ko nawa makamancin haka, zan ajiye azumi zan yi ƙasar. Daga nan sai na tashi na tafi Bama, kilomita 70 ko nawa makamancin haka, zan ajiye azumi idan ina so, zan yi ƙasar kuma a hanya. Duk abin da za a kira shi da suna tafiya wanda za a bambanta shi da zuwa unguwa, to shine. Idan a Bauchi kake, ka tashi daga Bauchi ka tafi Kafin Madaki, kilomita 40 ne, amma za ka iya ƙasar a hanya. Idan a Kano kake, ka tashi daga Kano ka tafi Gwarzo, kilomita 70 ne, ko ka tafi Gezawa, kilomita 50 ko nawa makamancin haka, za ka yi ƙasar a hanya. Idan ka tashi daga Kaduna za ka je Zaria, daga Zaria za ka je Kaduna, za ka iya yin ƙasar a hanya idan sallah ta kama ka. Ya halatta ka ajiye azumi kuma idan kana so, kilomita 70 ne, idan sunan shi tafiya ba unguwa ba. Ina fata an fahimta. Daga Kaduna kan ko Jaji zaka, za a ce ka je unguwa ko za a ce ka yi tafiya? Kai nan da Maiduguri kake, don me zaka ba da fatawar haka? Yan Kaduna ne za su ba da tafiya. Mutumin da yake cikin garin Kaduna in zai je Jaji za a ce wane yayi tafiya ko za a ce wane ya je unguwa? In aka ce unguwa ya je to ba zai ƙasar ba, ba zai ajiye azumi ba. In aka ce tafiya yi to zai ajiye azumi kuma zai ƙasar. Kawai shine bambancin. Ma'ana dai nassi na shari'a bai iyakance wani adadi na mil ko kilomita cewa idan ka in ya kai haka sannan za a kira shi da suna tafiya ba. Akan ƙyale mutane menene suka ɗauka tafiya a garinsu, daga wani ratan tafiya, wani distance, wani zango, wata masafa ce wadda za a kira ta da suna wane yayi tafiya. To ita ce ake yin kasaru, ita ce kuma ya halatta ajiye azumi. Bambanci shine kasaru dole ce bisa zance mafi inganci. Da haka waɗansu daga cikin malamai suke ganin duk tafiyar da za ta yi mata kasaru, inda za ka cika sallah baka da sallah. Amma ajiye azumi ko ba dole ba ne, in ka ga dama ka yi azumi, in ka ga dama ka ajiye. To wanne ne yafi cikin ajiyewa ko abin nan? Wannan matsala ce da malamai suka tattauna akan ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya shi da sahabbai, kamar yadda hadisi yake cikin Sahih Bukhari a kitabu Siyam. Cikin su akwai mai azumi, cikin su akwai wanda ya ajiye. Kuma wani bai aibata wani ba. Mai azumi bai ce kai wani me yasa ka ajiye ba, wanda ya ajiye bai ce kai wani me yasa ka yi azumi ba. To sai dai abin da sunna ta nuna shine lokacin da ka yi tafiya ka ɗauki azumi a bakinka sai ka sha wahala, wahala mai tsanani, to abin da sunna ta tanada shine ka karya azuminka, bayan sallah sai ka rama ɗaya. Domin akwai wani sahabi da ya ɗauki azumi ya jigata, ya rinka suma da rana. Aka zo aka faɗa manzo Allah, sai manzo Allah ce laysa minal birri siyamu fi safar, baya cikin aikin da'a mutum yayi azumi lokacin da yake tafiya. Sai malamai suka fassara abin da yake nufi baya cikin aikin da'a ko neman lada ga matafiyin da ya ji wahala amma kuma ya ƙi ya ci abinci. Ba wani ƙarin lada da zaka samu, gara ka ci abincin ka kawai, bayan sallah sai ka rama guda ɗaya. Wannan hadisi shi ma na cikin Sahih Bukhari.